A nan kuma, hukumar da ke dakon wutar lantarki ta Najeriya TCN ta buƙaci al'umma da su daina ɗora musu laifin rashin wutar lantarki. Manajin daraktan hukumar da ke dakon wutar lantarkin ta Najeriya, Injiniya Sule Ahmad Abdulaziz ne ya buƙaci hakan a daidai lokacin da ya kawo ziyarar gani da ido tashar lantarkin da ke Ɗan Agundi a birnin Kano domin ganin halin da ake ciki game da gobarar da aka yi a kwanakin baya. Inda ya ce hukumar su ba ta cikin masu laifin idan an sami ɗaukewar wutar lantarki a faɗin ƙasar. Injiniya Sule ya ƙara da cewa aikin hukumar su shine su karɓi wutar lantarki daga masu samar da ita, sannan su bawa masu rabawa dukkan ɓangarorin al'ummar da ya kamata, irin su kamfanoni, ma'aikatu, gidajen kwana da dai sauransu. A don haka ne Abdulaziz ya ce ya kamata mutane su gane cewa duk lokacin da suka ga ba su da wuta, to su shirye su a sahun waɗanda suka haddasa musu faruwar hakan, tunda babu ta yadda hakan take zama tana da alaƙa da su. Ga dai ci gaban ƙarin hasken da yi wa tashar ta GTR Hausa a jiya Alhamis a yayin ziyarar tasa.
Sunana Injiniya Sule Ahmed Abdulaziz, ni ne managing director na Transmission Company of Nigeria. Amma abin da nake son gaya musu, ita TCN ba ita ke yin wutar nan ba. Mu dako muke yi, ɗauka muke yi. Akwai abin da ake ce ma generation companies. Wannan generation companies sai in sun yi wutar nan, sannan mu za mu ɗauka mu kai mu distribution company, sannan distribution company su kuma su raba musu. Saboda haka ba koyaushe ba ne idan ɗan Najeriya ga babu wuta zai je TCN ba. Ba haka ba ne. Kowa akwai aikinsa. Aikin TCN shine dako. Idan ba a yi wutar nan ba, za mu iya ɗaukar ta ba. Idan kuma muka ɗauka muka yi distribution companies, idan suna da wata matsala ba su ba da ba, ba abin da za mu yi. Saboda haka shi ne nake son Najeriya su fahimta.
A hannu guda, manajan daraktan ya kuma bayyana makasudin ziyarar aikin nasa, wanda ya ce ya zo ne domin ganin halin da ake ciki game da aikin gyaran injin da gobarar ta shafa. Shi yasa ya taso takanas ta Abuja daga shalkwatar hukumar saboda muhimmancin da tashar take da shi.
Abin da sa na shigo Kano shine in duba abin da ya faru a Ɗan Agundi. A lokacin da wannan abu ya faru, da sauri na aiko executive director tare da wasu manya-manyan manajoji namu suka zo. Ni kuma a lokacin ina da wani aiki a Lagos tare da minista, shi yasa na wuce Lagos. To amma duk da haka nan mun yi magana da mutanenmu kuma sun yi abin da ya kamata. Cikin kwana 2 zuwa kwana 3 an maido da transformer sabo a Kano, kuma Kano suna samun wuta. To duk da haka shi yasa na ce bari in zo in gani, in ga abin da aka yi, kuma in jajanta wa mutane akan abin da ya faru. Shi ne yasa da zo Kano. Mataki na gaba, kamar yadda na ce, yanzu dai duk wuta da ake ba Kano, transformer mu za su iya aika ta wajen mutane wanda za su yi amfani da wuta. Amma transformer ɗin mu guda wanda ya dan samu matsala, amma ana iya gyara shi, muna neman mu gyara shi saboda ya zama yana a matsayin kamar reserve. Idan wani abu ya tashi, shi ma za mu yi amfani da shi. Saboda haka abin da muke kenan, mu tabbata cewa ba a samu matsala a Kano ba.
Me za ka ce dangane da wancan sabuwar transformer da aka kafa?
To alhamdulillahi, dama muna yin wannan aiki kuma ba a Kano kawai ba, duk a cikin ƙasar nan muna sa transformer sun kai guda 50 a ko'ina. Saboda haka wannan ko da a ce wannan bai ƙone ba, mun kusan gama shi mu sa shi a cikin system namu. To amma da wani abu ya faru, sai injiniyoyin suka ƙara ƙwazo, suka gama shi kafin ma lokacin da ya kamata su gama. Saboda haka tun da suka gama shi, suka abin ga suka sa shi ya ɗauki lodi, babu matsalar wuta a Kano. Saƙon al'ummar Najeriya shine su yi haƙuri da mu, muna aiki tsakani da Allah dare da rana, mu tabbata cewa sun samu wuta.
Wakilin jaridar GTR Hausa ya rawaito mana cewar ziyarar manajan daraktan hukumar ta gudana ne a jiya Alhamis ɗin, inda ta sami rakiyar dukkan masu ruwa da tsakin hukumar na shiyar Kano. A baya dai mun baku labarin yadda aka kunna sabuwar transformer a tashar ta Ɗan Agundi domin cike giɓin da gobarar ta haifar da ma ƙara yawan wutar da tashar take samarwa domin rabawa sassan jihar Kano. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana sunayen wasu 'yan dabar da take nema ruwa a jallo a unguwar Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale. Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel ne ya bayyana sunayen nasu ta cikin wani saƙon bidiyo da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda kwamishinan ya ce lalle waɗancan 'yan daba su kawo kansu ko kuma su bar garin. Sanarwar Kiyawa ta ƙara da cewa tuni suka kama 'yan daba 22 a unguwar, inda kuma suka shirya tsab domin buɗe sabon ofishin antidaba a unguwar ta Ɗorayi, kamar yadda yake shaidawa al'ummar unguwar a lokacin da yake ganawa da su a jiya Alhamis.
A dai sunayen 'yan dabar da CP Muhammad Usaini Gumel ya bayyana. Na farko shine Duguja gidan shanu, na biyu Baba Habu, na uku Rigiji, na huɗu Boris, na biyar Amiru Maye 'yan kifi, na shida ya Sari gidan Goburawa, na bakwai Cassa bakin Labi, na takwas Kana Baro bakin Labi, na tara Audu Bagwaya na Kwata a ƙonannen gidan mai, sai na 10 Musan Kwata, na 11 Totti, na 12 Ɗan Mafici, na 13 Risiba gidan Goburawa, na 14 Ɗan Hajiya Ɗorai Sabes, na 15 Ɗan Tanda Ɗorayi bakin Labi, na 16 Ɗan Malam Ɗorayi bakin Labi, na 17 Babba Ɗorayi bakin Labi, na 18 Gundura, da dai sauran guda 12 waɗanda jimillarsu suka kasance 30. Ga dai CP Muhammad Hussaini Gumel da bakinsa. Asalin nan na karin maganar Hausawa da ke cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
Sauran mutane 30 da muke nema dole ne a kawo su ko kuma su bar gari. Muna da sunayensu kamar haka. A gidan shanu akwai wani da ake kira Duguja. Duguja. Akwai Baba Habu. A tsamiyar Kuturu. Kuturu ne ko? Tsamiyar Kuturu akwai Rigiji. Akwai Boris. Akwai Amiru Maye 'yan kifi. Amiru ba?
Oh, kun san shi kenan.
Kun san shi ma kenan. Akwai Yassari gidan Goburawa. Yassir. Akwai Cisa bakin Labi. Casa ko? Ai kun san shi. Akwai Kana Maro. Kana Maro bakin Labi. Audu Magwaya na Kwata, ƙonannen gidan mai. Musan Kwata. Akwai Totti. Ɗan Mafici. Receiver gidan Goburawa. Ɗan Hajiya Ɗorayi Sabis. Ɗan Tanda Ɗorayi bakin Labi. Ɗan Malam Ɗorayi bakin Labi. Babba Ɗorayi bakin Labi shi ma. Akwai Gundura. Gundura.
A ƙarshe rundunar 'yan sandan Kanan ta musanta bidiyon da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta, inda aka hango yadda 'yan daba suka illata wasu mutane, inda ta ce ba gaskiya ba ne wancan bidiyo da ake cewa a Ɗorayi ya faru.